To ga damben nan, ci gaba da damben mota da ake fafata a nan babban hilin wasanni na Halil Abdul tsakanin Garkuwan Yahaya Tarasa daga ɓangaren Gurumada da Shagon Ƙato Mai Ƙarfi daga ɓangaren kudu. Shagon Ƙato Mai Ƙarfi shi ke da gajeren wando wari da hula saman kai ne, sai kuma Garkuwan Yahaya Tarasa daga ɓangaren Gurumada, ga hannun da kyakkyalle. Daga dakare Allah ya kare wa duk ko Ubangiji Allah ya kawo da ko da aikata.
Haka shike.
Da haka muna lalima
A bari a wuce, wallahi shi ke sa rabo ne shiga. La ilaha illallah. Mai ƙari
Kenan zai magana bayan
ko shi wai da aka sa kuɗin Alhaji Ibrahim Ɗan Daba shi ya ci kwamishinan wasanni. Yan gobe.
Ga damben nan dai tsakanin Shagon Ƙato Mai Ƙarfi daga ɓangaren kudu, sai kuma Garkuwan Yahaya Tarasa daga ɓangaren
Shagon Laye daga ɓangaren kudu, shi kuma Garkuwan Yahaya daga ɓangaren Gurumada. Ana ɗauki ba daɗi, to targashi da kariya alakare kuma faɗuwa alakawo. Wannan damben dai ina ganin ba daɗi cin nama da kawa. Ina ganin dai Garkuwan Yahaya daga ɓangaren shine an da jan kyalle haka mai ruwan daura, shi kuma a ina ganin dai ga hannun dai ga Shagon Ƙato mai ƙarfi ya kai ma Garkuwan Yahaya duka, ya ce masa a yana Garkuwan Yahaya yana nan dai ana tuwa ana zuwa ana dawowa, ga hannun dai ya ce masa a.
Garkuwan Yahaya ya yi nasara kan
Alƙawalin zan isar da sako wurin gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Abdullahi Gwandu, domin gwamnatinmu ta duba ta gani ya ne za ta shigo domin inganta wasan dambe a jihar Kebbi. Insha Allahu, kamar yadda na faɗa, mun gani wurare irin Kano, yau dambe ya zama wani abu wanda yana gogayya ma da wasan ƙwallon ƙafa. To insha Allahu a jihar Kebbi wasan dambe za mu yi mishi tsari mai kyau yadda shi ma zai yi gogayya da wasan ƙwallon ƙafa a jihar Kebbi. Za mu kira shugabanni na fanni-fanni na local government, na zone-zone na wasan dambe, domin mu zauna da su, mu nemi shawarwarinsu, su ba mu shawarwari yaya ne za mu inganta wasan dambe. Kuma insha Allah na yi muku wannan alƙawari da bi iznillahi. Ina ma 'yan dambe fatan alheri, kuma idan akwai wata matsala wadda ta shahi security ko ta shahi gwamnati, don Allah kada a ɓoye, a yi sauri a zo a gaya mana. Gwamnan shirye yake ɗauki duk matakin da ya kamata domin kare rayuwa da ainihin kayayyaki na jama'a a jihar Kebbi. Duk inda aka ji wata matsala, dama mutane na ta'allaka wasu miyagun abubuwa dangane da irin waɗannan wasanni, to ba gaskiya ba ne. Mu mun san ba gaskiya ba ne. Don hakan ga a ƙara haɗa kai wuri guda, a jajirce mu ga cewa mun ciyar da jihar Kebbi gaba. Kuma kamar yadda na ce, wasan dambe zai koma kamar yadda aka yi shi a Kano da yardan Ubangiji. Ina muku fatan alheri da mawaƙa da 'yan dambe duka, ina ma kowa fatan alheri. Da hakan ga a su mawaƙa, na san 'yan dambe za mu zauna da su, amma mawaƙa ya haƙuri, zan ba ku naira 20,000, a yi haƙuri a ƙara gyara zama. Allah ya wani jagora.
Ga dambe da kuma an kuma sa tare tsakanin Fatalwa Shagon Alabo daga ɓangaren kudu, sai kuma Bahagon Yahaya Tarasa daga ɓangaren Gurumada. To, ga dai damben na tsakanin Fatalwa Shagon Alabo. Fatalwa dai shi ke da hula saman kai ne, sai kuma garkuwar Bahagon Yahaya Tarasa daga ɓangaren Gurumada. Ga nan ana cikuna ma kwaɗo. Ga damben nan dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai kai ba, bai kai ba, bai kai ba. Ga ina da cikuna ma kwaɗo tsakanin Fatalwa Shagon Alabo da garkuwan Bahagon Yahaya Tarasa daga ɓangaren. Ga damben nan kuma tsakanin Ɗan Bulakin Cale da Autan Umaru Wara daga ɓangaren Gurumada. Ɗan Bulakin Cale dai shi ke da hula sama kai ne da gajeren wando.
Ga reza ga boka na yarma. Yaron kila ka ji labarin su. Manya sun zo aradu. Boka na yarma, Allah kyauta. A yanzu alƙalin wasa.
Ga damben nan dai tsakanin Autan Umaru da Wara. Kai.
A raba wannan damben, lokaci ya riga ya yi da za a yi wannan damben mota. A bar shi haka, a bar damben haka.
An ce a bar wannan dambe haka nan, za a taka damben mota. Tsakanin Bahago da Ɗan Jamilu daga ɓangaren Jamus, shi ke da gajeren wando da sarƙa ga wuya ne, ko da ke kowane su ma da sarƙa, da Autan Bahagon Mai Takwasara daga ɓangaren Gurumada, ga ina shigo da gajeren wando baki. To ga damben da dai ana fafata. Tsakanin Bahagon na Ɗan Jamilu da Shagon Bahagon Mai Takwasara. To.
Alhaji Bello na sarkin kasuwa bare na ba. Allah su ƙara girma da murna da girma mun
Ko tsakanin Soja Autan Mamman daga ɓangaren Jamus da Aljani Yahaya Tarasa. Samu fafatawa a nan hilin wasanni na Yanar Abdu tsakanin Sojan Autan Mamman da Aljanin Yahaya Tarasa. To damben dai an saba yi, daga nan za a yi rugo-rugo a halin yanzu.
Sarkin goro uban doma. Ya ce su
Ga damben nan dai ana cikin kwaɗo tsakanin Aljanin Yahaya Tarasa daga ɓangaren Gurumada, sai Soja Autan Mamman daga ɓangaren Kudu. Kai, damben dai, inna lillahi. Koma
Wallahi da Allah ba su kallo, wannan ba shi kowa. La ilaha illallah. Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimaka mana ka kaba. La ilaha illallah. Ana yana yi aljarhi. Kai jama'a, kai jama'a.
Yadda da kowa ya koma bayan igiya. Kowa da kowa ya koma bayan igiya.
Ɗan Black Chale da Autan
Daga ɗan wasan da ya buga damben mota sai coach ɗin shi, su kaɗai muke so cikin hili. Dukkan sauran dambe a koma bayan igiya.
Da Allah ce duk inda su koma bayan igiya da Allah. Haka ake wannan gasa. To wallahi ina ganin dai wannan damben gashi nan an ɗauki ana ta ciwa ba daɗi cin nama da kawa ɗan Ballakin Cale. Gashi nan ana ɗauki ba daɗi targashi da karya, Allah tsare faɗuwa kuma Allah kawo babban bura uban nan kai. Ka jama'a, wallahi an fita a hili an ce a koma kuma a
Tsakanin Garkuwar Yahaya Tarasa daga ɓangaren Gurumada, sai Fatalwa Shagon Alamu daga ɓangaren Kudu. Ga Fatalwa nan dai shi ke da hula saman kai ne, shi ko Bahagon Yahaya Tarasa shi ne baki da gajeren wando baki.
Iska mai kora kai ne iska. Iska mai kora kai ne na gode
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kawo cikin.